A kullum ana cewa rayuwa ta yi tsada, ana cewa kayan miya sun yi tashin goron zabo. Shin da gaske ne ko kuwa mutane suna korafi ne kawai? Shi yasa muka zo kasuwar kayan miya domin mu ji gaskiya daga bakin masu saye da masu sayarwa. Shin me yasa tumatir, albasa, attaruhu, sauran kayan miya suka yi tsada? Wa yake cin riba? Wa yake shan wahala? Kuma yaushe talaka zai samu sauƙi? Mun shigo kasuwa domin jin abin da mutane ke cewa da bakunansu. Ku biyo mu domin jin ta bakin 'yar uwata abokiyar aiki Fatima Zulkifli Inuwa tare da masu kayan miya.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin wa alaikum salam.
Wace sana'a baba yake yi?
Muna yin kayan sana'ar kayan gwari.
To baba, dangane da farashin kayayyaki da suke tashi, yanzu yaya kasuwancin kayan miya yake?
Yanzu kayan miya yanzu ya yi tsada, amma dai yanzu duk ya ɗan sako, ba kamar da ba.
Gaskiya.
Tun da dai yanzu kwanaki ana sai da buhun taruhu 170,000 da 80, yanzu kuma ana samun sa 120 da 30 zuwa 110. Sai tumatiri ana sai da shi naira 45,000, 40,000. Sai albasa yanzu da can ana sai da ta 50,000, yanzu ma kuma ta koma 60,000. Sai tattasai yanzu sandal ɗinsa ana saiwa 55,000, wancan ana saiwa 75,000. Sai cucumber ma yanzu ga ta sako, ita ma da ana sai da ta har 33,000, to yanzu kuma ga ita ana sai da ita 12,000, 13,000 ma yanzu abin da ake sai da ita. Yanzu duk kayayyakin namu da can ya tashi ina tsada, amma duk kayayyakin yanzu ya ɗan rangwame, ya ɗan sassako sosai.
Yanzu kana nufin kenan kaya sun sauko kenan?
A sun sako mana.
Me yasa farashin yake ta ƙaruwa?
To abubuwan kin san yanayi kayan da muna ana samun su a nan kusa, yanzu kuma babu shi, yanzu dai a nesa. Kin ga yanzu gaba ɗaya area jihar Kano ai kin ga babu ko da dole sai an je wajen ƙasar Zaria wa Kaduna ɗin nan sannan ake samu su. Kuma can ɗin ma kaɗan kaɗan ne yanzu, tunda lokaci ne na bazara, ba damuna ce takan kama sosai ba. Idan damuna ce takan kama sosai, to shi ne ake samun kayan zaki gan shi ya sauko ya bar ɗinsa, tunda damuna ta ma har yanzu ba ƙarfi ta yi ba. Da a ce damunan ma ta yi ƙarfi, da ta kayayyaki ma duk gaba ɗaya sun sauko.
To me kuke so gwamnati ko kuma masu ruwa da tsaki su yi akan wannan lamarin?
Muna so gwamnati ta shigo ta duba mana yanayin yadda ake ciki, kuma musamman ma irin wannan lokacin.
Yaya kasuwancin kayan miya yake a yanzu?
Kasuwancin kayan miya dai to alhamdulillah, kasuwa dai ga ta nan, masha Allah. Yanzu batu na kayan miya dai gaskiya sunan fara siya mu yanzu ɓangaren albasa mu muke siyarwa.
Ita farashin ta bai tashi ba?
Farashin ta ya dan tashi, ba kamar da ba, cikin wannan satin ma ya ƙaru sosai.
To me yasa farashin yake ta ƙaruwa haka?
Eh, ai ba ta ne yasa, lokaci ne kuma.
Yanzu idan ana so ta sako sai lokacin ta ya zo kenan.
Sai sabuwa ta zo, yar damuna kenan.
Yanzu idan kuka je saro albasa sai kuka ji farashin ya ƙaru, yaya kuke ji a ranku?
Eh to ai dole mutum ya ji ba daɗi, amma dole ne sai mutum ya so, inda ya zama dole sai an sai da ita. Haka nan za a haƙuri a siyo ta.
To yanzu kuma bari mu koma ɓangaren masu sayan kayan miya.
Ga ka a kasuwar kayan miya, menene farashin da da kuma na yanzu?
Different ɗin da da yanzu, kaman ana sayan kayan miya a ce kaman na 10,000 a yanzu shine na 1,000 na da. Multiply by 10 ne different ɗin. So kayan da zai ce kayan miya na 1,000 a da ya ishe ka kaman yan watannin bayan, sai ka sai na 7,000 zuwa 10,000 zai ishe ka.
A da kamar nawa kake kashewa wajen siyan kayan miya da kuma yanzu?
Yanzu na sayan 3,000, 3,500. Yanzu da kuma na sayan kaman 700 zuwa 1,000 ya isa a yi miya mai yawa.
Kin shigo kasuwa siyan kayan miya.
Wallahi siyan kayan miya kasuwa, amma fa tsadar kayan miya ta kai intaha. Amma fa zuwa yau kayan miya ya dan sauka, babu laifi, tunda kayan miya 5,000, 6,000 da shi muke miya. Amma yanzu da kafin ya wannan tsadar na 500 ma ya ishe mu miya.
Yanzu ne gidanki akan tsadar kayan miya ko kuma tana nan yadda take?
Tana nan yadda take, sakamakon da tumatirin leda nake haɗawa ko tattasai.
Duka duka wannan ne ƙarshen tattaunawar mu ga masu siye da masu siyar da kayan miya. Ku biyo ni tare da abokiyar aiki na domin ci gaban shirin.
Kamar yadda kuka ji daga bakin masu saye da kuma masu sayarwa, tsadar kayan miya bata shafi ɓangare guda ba. Mai sayarwa na kuka, mai saya shi ma na kuka. A ƙarshe talaka ne ke ci gaba da ɗaukar nauyin wannan matsin rayuwa.
Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Asra 24 TV domin ci gaba da kawo muku gaskiyar rayuwar al'umma kai tsaye daga inda abubuwa ke faruwa. Idan kuna da wata matsala da kuke son za mu gani da idanuwanku, ku rubuta mana a comment section. Mun gode.
Asra, Asra,